Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zauren mu na Fact Hausa ya yi baƙuwa. Duk yadda zan zo in gabatar da ita, kamar ba zan yi adalci wa gabatarwan ba. Saboda haka kawai ina so kamar ya nuna muku ita. A'a, kafin mu shiga cikin tattaunawar nan, za ki ɗan gabatar min da kanki.
Sunana Zainab Mustapha Ismail, haihuwar Zamfara, Gusau. Amma dai a Sokoto na tashi from my nursery school, primary, junior secondary school duka a Sokoto.
Sokoto kika yi.
Sai secondary school na yi a Gusau, Zamfara, FGC Gusau. Sannan na yi university na a Alhikima Ilorin. And yanzu I am a content creator.
The biggest. The only one.
Ina yin comedies, video comedies, sannan sometimes ina yin videos in ina cin abinci, mukbang, sannan ina freestyle, amma mostly dai an fi sani na da comedy videos.
Yaya aka yi kika shiga comedy videos?
Lokacin lockdown, ke san kowa na zaman banza. An ba school ake zuwa ba, zaune kawai muke. To ina ganin mutane posta a TikTok, kin san lokacin ne aka fi sanin TikTok.
TikTok.
So one thing about me is in na ga abu, in dai it is creative, sai na yi making in shi. Shine na ce to bari yanzu ba in fara videos ɗin nan. But there is one thing about going viral. Sai ka yi ta yin videos, ka yi ta yin videos, to haka dai sometimes sai in ji kamar I'll just give up. Amma in mutane suka kalli videos ina, they will be like, "A'a, amma you are trying, ke kika yi wannan, ke kika yi editing wannan, kika yi directing, gaskiya ki ci gaba." Sai in ce to bari in ci gaba da posting. Haka dai na yi ta posta hankali hankali har videos ina suka fara zuwa viral.
Masha Allah, masha Allah. Akwai bidiyo guda ɗaya da ya tsaya min a rai. Na Kabi Kushi Kabi Gam ɗin nan. Yaya aka yi aka yi wannan bidiyon?
Gaskiya wannan bidiyon ma shine ya sa mutane suka sani sosai. Dan lokacin ke san in kana so ka je viral, to sai ka yi adding wani entertainment, saboda kin ga comedy videos an daɗe ana yi. Tun muna kallo a YouTube, aka fara sa Instagram kafin aka dawo TikTok. So kowa ya saba kallon comedy videos. In na zo na yi, it is same thing da mutane suka saba gani.
Sosai.
Sai na yi tunani, gaskiya I have to think outside the box. Menene zai sa mutane dariya? Me zai sa in ga likes da comment? Kin ga sai yasa sai na ce to bari mu gani, bari mu yi try Indian videos mu gani. Sai na ce to bari mu yi Kabhi Khushi Kabhie. Na tattaro 'yan gidanmu, dama 'yan gidanmu akwai son drama. Na tattara 'yan gidanmu, na ce mu zo mu yi bidiyo. Shine fa muka yi bidiyon nan da na yi posting in shi. Kin san da na yi posting bai je viral ba, saboda there is one thing about social media, sai kana posting, kana posting kafin ka samu bidiyon ka ɗaya ya je viral. So da na yi posting bai je ba, ban yi deleting ɗin shi ba, sai na sake reposting ɗin shi. Da na sake posting, kawai na aje wayana. Ina tashi na ga notifications.
Wata ina?
Har ina jin tsoro. Kin san in kai posting social media, especially arewa, za ka ji tsoron kar ka shiga ka ga comment ɗin da baka yi expecting ba, ana ta zagin ka.
Ana ta zagin ka.
Sai ina shiga na ga irin yadda mutane ke ta "This is creative, this is me." Na ce a'a, yau zai ta je viral.
Gaskiya bidiyon na ya burge mu.
Sai Instagram tagging ina kawai ake ta yi. Na ce to alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Finally.
Finally.
Eh.
Ga ki mace, yar arewa, arewan ma Zamfara.
Wallahi.
Yaya abin yake a gida?
To kin ga gaskiya gida mu dai bamu da problem. Dama mu 'yan drama ne gidan nan. Sannan one thing Wallahi, to one thing about my family is they can support you in suka ga kana son abu.
Sai faɗa kike kuwa.
Sannan tun da kin ga ba wai ina tsaraici ba ne, ba wai ina zage-zage ba ne.
Riganki nan ƙwaya ɗaya 'yar bakan nan ne.
Ba ina zage-zage ba ne, ba wasu maganganu nake yi ba, ba ɓata ma gidan mu suna nake yi ba. Kawai dai ina videos ne da people can relate to. Ina son entertaining mutane. To shi yasa kawai da na fara ma it's not that serious ke san. Daga baya ne ma da ya zama serious, baba mu ke ce min to in bi a hankali, especially yanzu da na fara samun followers. Ke san sometimes in ka samu followers sai ka fara canza hali ko wani abu, kana ganin yanzu ka zama popular, kowa ya san ka. So kullum yana tuna mun da lokacin Crazy Z ne kafin mai da shi Z Shows. "Crazy Z, be careful, ki san abin da kike yi." In ce mishi to shikenan, insha Allah nothing will happen, amma ba wani problem.
Wannan comedy din baya dan kore samarika, kamar a ce wani a ce Ko wani ya zo neman ka a ce ai yar comedy ne a TikTok ko wani abu?
Ke san matsalan in aka ce yar TikTok ce, yadda Arewa suka bata sunan TikTok. Sai ki ji da an ce maka dan TikTok ne, yar kamar wani mugun abu. Bayan TikTok ɗin ya kasu kashi daban-daban.
Sosai.
Abin da kake son kallo shi kake gani. Sannan content ina simple content ne. Ina entertaining mutane, so ba wani abu a ciki. In fact, gaskiya ko a comment section ina, my fans respect me. Dan comment section ina dai ban taɓa ganin wani ko yayi wani zagi ko yayi wani mugun magana in ba comment related to that video da na yi posting ba, sai addu'a. Suna sanya min addu'a, zaki je kullum ana cewa Allah ya nuna mana aurenki, Allah ya menene, Allah, suna sanya ma addu'a. So gaskiya ban samu wannan problem ɗin ba, kuma insha Allah ba zan samu ba.
Kin ce kin yi makaranta a Alhikima a Ilorin. Kin taɓa gwada aiki?
Mm-mm. Ban taɓa yi ba. Dama ni gaskiya aikin nan na gwamnati, ka tashi tun da safe ka je aiki ka dawo, na fi son business. Ni dai inda business ne ina son shi, don ko yanzu ina da ideas in business ɗin da nake so yanzu in fara bayan wannan content ɗin da nake yi. So ba na aiki. Shi yasa nake focusing on content ɗin nan, saboda gida nake, ba wai fita nake office ba. Sai dai in kalli sisters ina su tafi office abunsa, amma ni dai ina gida ina aiki na, kuma alhamdulillahi ba dai dama aikin kuɗi ake so a samu ba. To kuma alhamdulillah content creation yana kawo mu. To kin ga ba wa matsala.
Na ga kin fara kuma kaman yin su bidiyo a wajen biki, ka je kama mutum bidiyo, kamar kin zama videographer.
Eh, to kin ga dama na ce miki anything creative ina son shi. To da na ga ina content ɗin nan kuma I love making videos, dan kin ga gidanmu ko biki aka je haka, zaki ga na haɗa family video. Zaki ga auren sisters in mu, auren meye, zan yi video kuma ana son bidiyon. Ki ga ko na yi posting ɗin shi a WhatsApp, don ban cika posting a platform ina na Instagram ko TikTok ba. Zaki ga ana wow, kina mutane har suna tambaya na ina videography ne, ina mai. To shine sai na ba mama labari. Na ce mata gaskiya to ina ga zan fara, amma dai bana da kyamara saboda da waya ne nake yi. Sai ta je ta gaya ma daddy. Kamar wasa fa sai kawai ya zo ya kira ni, dan shi in dai business ne to kawai ki faɗa mishi idea, in ya ga idea nan is good zai baki capital. Zai ce oya to a je a sai abubuwa. Kawai sai ya bani kuɗi ya ce je ki saya abubuwan aiki da me, ya bani kuɗin kyamara, su light, su me. Shikenan fa sai na zo na koyi, tunda kin ga videography na event daban yake da irin wanda nake yi from the color grading and everything.
Sosai.
To yanzu ma dai still koya nake yi, ina yi ana cewa yana kyawu, but I want to upgrade, ina son in zama professional, so I'm still learning.
Zan dawo da mu baya. Batun idan ko wannan content creation yana kore maki samarika. Ke baki experience wannan ba. To yana kawo samarika kuma?
Eh to, ba laifi, DM ina ganin su.
A cewa suna son ki.
Eh, irin like gaskiya yadda kike abubuwan ki very decent, yadda kike da family ki, yadda kuke very friendly, like suna shooting shot in su zance suna magana. To kin ga baya korar da samari. Dama abin da ke koyar da samari ba suna ganin kana watsuwa online, ka yi ta magana anyhow, kana zage-zage ko kuma kana raye-rayen banza, wannan shine zai kore su, saboda babu mai son ya ga yarinya da bata da kamun kai.
Haka.
To alhamdulillah, gaskiya baya korar samari.
Yaran na 'ya'yanki ne ko ƙannenki?
Ƙannena ne.
Dukkansu?
Dukansu, ya a big family.
Kuma a gida ba a ce a'a ki daina saka hoton ƙannenki ba, a'a wani abu?
Ba a ce ba.
To kin ce yana kawo kuɗi.
Eh.
In kika ɗan yi bidiyon kina ɗan sassan musu ne, gashi tun da kai ka shiga cikin wannan bidiyon ga wani abun baka?
Eh, ina ba su. Ke ga kamar brothers ina sometimes su ne cameramans ina, so ko kuma in za su kai ni shop visit haka, ina samun ɗan canji in ba su.
Masha Allah.
Sisters ina kuma ina musu sayayya, in suna son abu ma za su mun magana ki saya musu, zan saya musu. To.
Kina charging ne ko kuma TikTok ne suke biyan ki?
A TikTok ai gaba ɗaya Afirka ina ba sa biya. The only way da suke biya in kana live video ko kuma some ways, but wai kawai ka yi posting TikTok ba su monetizing Africans, ballantana Nigeria na. To the only way da kake samun kuɗi is in kana advertisement in mutane and business ɗinsu ko kuma big big brands, companies haka da me, to nan ne kana masa aiki suna biyan ka. Kuma alhamdulillah gaskiya.
Nawa kike charging per video yanzu idan zaki mun video?
100K.
100,000.
Wani kenan.
Eh.
To, idan zaki ba babban kamfani fa?
A babban kamfani kam wannan shi yasa ni in yanzu in small businesses ne haka, direct za mu yi magana, amma in babban kamfani ne sai na hada da manaja, saboda su suka san yadda za su yi magana tsakanin su.
Kina da manaja kenan?
Eh, dan in na ce ni in yi magana, to za su ta ce a rage musu, a rage musu, ni kuma zan ta ragewa, amma kin ga da su yi magana su can, the only thing da zan yi is to sign. Da to in dai big big companies ɗin nan ne, big big brands.
Na ga kin yi Indomie, na ga kin yi Hollandia.
Eh, gaskiya.
Kina yi da yawa kenan wa big big brands ɗin?
Ba da yawa sosai ba dai, amma dai alhamdulillah.
Ya suke su samo ki?
Ana turo min message ta DM ko kuma email ko kuma suna samun number na ta WhatsApp, sai a mun magana da they see my video, suna son su yi aiki da ni saboda that is what they need, entertainment a gefen arewa, sai a mun magana. Mostly ma abin da yasa nake samun irin opportunities ɗin nan saboda arewa ina cikin To, ni kaɗai ce.
Ke ke ɗaya ce? Irin comedy ke ɗaya ce.
Me Videos ɗin nan, eh. To shi yasa da yawa in ana neman, kin ga tunda mostly food bloggers ne suka fi yawa a arewa, to sai a haɗa da ni, ni kuma ta gefen entertainment. To gaskiya nan nake sa ina sa mutane da yawa ta wannan wurin, sai su mun magana, a yi duk yadda za a yi in yi signing contract, shikenan.
Me kika karanta a jami'a?
Statistics.
Kin iya mathematics kenan?
Ban iya ba.
Ba abin da yake kunsa wajen statistics ba maths bane?
Eh, maths ne, amma kai, course ɗin nan na sha wahala. Saboda in kin san kai JAMB, ka zo kana neman Admission.
admission.
At the end of the day sai ka komai ma aka baka, kai dai kawai ka je saboda kowa ya je school. Kai kaɗai ne a gida. Sai ka bari kawai dai in ji, but ah, ban son course ɗin nan. Ban son course ɗin nan.
Amma kin gama?
Eh, alhamdulillah.
Idan zaki ba wa masu kallo shawara cewa tana gida kullum tana ganin bidiyon ki, kuma ita ma burinta shine ta fara irin wannan comedy din. Me zaki ce musu?
Ta, tsaya in faɗa muku gaskiya. Kin ga ya aka ce za ka fara content creation ɗin nan, sai a ce maka be consistent, keep posting video. Yes, post the video, amma ku yi haƙuri. Saboda ni da na fara content ɗin nan shekara ɗaya tun lockdown, shekara ɗaya da watanni kafin na samu video na ya je viral. So in that video yana cikin wayarka, post that video, keep posting. Social media na da wani abu, the more you post suna gani. Wata rana kawai zaki ga bidiyon da kika daɗe da posting shi zai blowing.
Sosai ma.
So kawai matsalan kayi bidiyo sai ka ga ko na yi posting ba zai je viral ba, kaza kaza. No, post that video. Yes, it is not going to go viral, ba zan muku ƙarya ba, but ku ci gaba da posting, wata rana Za ku sha mamaki, saboda yanzu komai ya dawo online.
zai je.
In the future abubuwan mu duk online za su koma. So tun yanzu start building your account.
So jama'a, producer na ya ce lokaci ya ƙare. Ba haka na so ba dai, amma ya na iya. Sai wata makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Sai Azal Usman Tahir ke ce da ku, assalamu alaikum.